Iraki ta yi tir da harin haɗin gwiwa na Amurka da Saudiya ƙasar ta. Gobarar daji ta tilasta kwashe mutane a Turkiyya. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi zargin aikata laifukan yaƙi a Mali. Ofishin shugaban ƙasar Iraki ya yi tir da harin haɗin gwiwar Saudiya da Amurka suka kai, inda suka farmaki mayaƙan Hashid al-Sha'abi. Mayaƙan na haɗin gwiwa a Iraki na Hashid al-Sha'abi na ƙunshe da wani ɓangare na mayaƙan da ke goyon bayan ƙasar Iran mai ƙarfin gaske. Ko da yake fadar shugaban ƙasar bata ambaci ƙasashen na Amurka da Saudiya kai tsaye ba, amma ta soke harin da aka kai a sansanonin Hashid al-Sha'abi da kakkausar murya. Ta kuma ayyana harin da wanda ba za a lamunta ba da yake ta alfarmar ƙasar Iraki tare da shafar ofisoshi da hukumomin gwamnati. Kana ta sake jaddada matsayarta ta ba za ta amince a yi amfani da ƙasarta wajen kai hari wata ƙasa da ke maƙwabtaka ba. A nan kuma gwamnatin Yemen da al'ummomin ƙasa da ƙasa suka amince da ita ta zargi 'yan tawayen Houthi da yin aiki da tallafin Iran ta hanyar da nufin kakaba kuɗin fito ga jiragen ruwa da ruwa na dakon kaya masu ratsawa ta tekun Bahar Maliya da kuma mashigar ruwan Bab al-Mandab. Ministan yaɗa labaran Yemen ɗin Muammar al-Eryani yayi shine yayi wannan zargi, inda ya bayyana matakin da mai haɗarin gaske wajen rura wutar rikici, kasancewar Iran ta rufe mashigar ruwan Hormuz, abin da ya shaƙe wuyan cinikayyar makamashi a duniya. Siririyar mashigar ruwan ta Bab al-Mandab ta kasance mai matuƙar tasiri da amfani ga Saudiya tsawon lokaci da take wajen safarar ɗanyen man fetur zuwa ga kasuwannin duniya bayan rufe Hormuz da Iran ta yi sakamakon yakinta da Amurka. Wani rahoto da kafofin yada labaran Iran suka bayyana ya nuna yadda aka samu tashin farashin kayayyaki a ƙasar bayan zanga-zangar adawa da gwamnati a watan Janairu na 2026 da yaƙin da ya biyo baya tsakanin Amurka da ƙasar ta Iran. Rahotanni na nuni da cewa an samu tashin farashin kayayyaki da kimanin kaso 66 cikin 100 a shekara guda da ta gabata. Iran tana fama da matsalolin tattalin arziki sakamakon takunkumin da ke kanta. A ƙarshen watan Fabrairu ƙasashen Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da farmaki a kan ƙasar, lamarin da ya ƙara dagula halin da ake ciki game da farashin kayayyaki na buƙatun rayuwa na yau da kullum. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Rahotanni daga Turkiya na nuni da cewa mahukuntan ƙasar sun kwashe mutane da dama da ke yammacin ƙasar da ma wasu bangarori a asibitin yankin. Jami'an kashe gobara na can na fafutukar shawo kan wutar ta sama da ta ƙasa. Gobarar dajin da ta tashi ne a yankin da ke zaman cibiyar albarkatun noma na Aegean a birnin Mugla da ya kasance babbar cibiyar yawon buɗe idanu. Daga bisani wutar ta bazu zuwa wani daji da ke kusa, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar Anadolu ya ruwaito daga gwamnati. An dai kwashe kimanin mutane 65 daga gidaje 43 a gundumar Saidi Kemer, yayin da aka kwashe wani ɓangare na asibitin garin da ke da nisan kilomita 3 da wajen da wutar ke ci. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa ta Amnesty ta tabbatar da samun shaidu kan yadda tsageru suke aikata laifukan yaƙi a ƙasar Mali da ke yankin yammacin Afirka. Ƙungiyar ta Amnesty ta ce ranar 18 ga wannan wata na Yuli kimanin sojojin Mali 50 aka kashe lokacin da suke tafiya cikin wata tawaga. Ana zargin 'yan awaren Abzinawa da ƙungiyoyin jihadi da aikata laifukan cikin yankin arewacin ƙasar. Akwai dai hotunan bidiyo na yadda mayaƙan 'yan tawaye ke cin zarafin mutane da ba sa ɗauke da makamai, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci bincike kan halin da ake ciki a Malin. Mali na ƙarƙashin gwamnatin mulkin soja tun bayan juyin mulkin shekara ta 2020 da kuma wanda ya biyo baya a 2021. Hukumar kula da wasanni ƙwallon ƙafa. Hukumar kula da wasannin ƙwallon ƙafa ta Ingila ta bayyana cewa ta yi matuƙar damuwa da matakin FIFA na sayar da hannun jarin babbar gasar ta ga kamfanonin 'yan kasuwa. A ranar Talata 28 ga watan Yulin 2026 ne hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta ayyana shirinta na sayar da hannun jarin babbar gasar ta ga wasu kamfanoni da ke da alaƙa da dangin shugaban Amurka Donald Trump. Sanar da matakin na FIFA ya janyo kakkausar suka daga hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Turai UEFA, inda ta jaddada cewa gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ba kayan sayarwa ba ce, kuma matakin zai iya sanya hukumar ta ƙauracewa wasannin. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Latifa Mustapha Jafar da ta fassara ta kuma karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu za ku ji cewa al'ummar jihar Diffa da ke Nijar na ci gaba da yin martani dangane da matakin bunƙasa wutar lantarki ta hanyar samar da wato sabbin na'urar lantarki da gwamnati ta yi. Muna tafa da shirye-shiryen Abu Namu da darasin rayuwa da kuma ra'ayin matasa. Amma kafin nan mu fara daga Najeriya. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta ADC ta yaba da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke, inda ta baiwa hukumar zaɓen Najeriya umarni da ta watsi da batun soke rijistar jam'iyyar ADC da ma wasu jam'iyyu guda huɗu. Kotun ta rusa hukuncin da babbar kotun Abuja ta yi ne akan wannan batu. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Hukuncin da kotun ɗaukar ƙarar Najeriya da ke Abuja ta yanke akan waɗannan jam'iyyun adawa guda biyar ya samar da sabuwar fata da ma ƙwarin gwiwa ga jam'iyyun da suka shiga hali na rashin tabbas, saboda umarnin da aka bayar a wancan lokaci na a soke rijistar su a daidai lokacin da suke taka tauniya ta fuskantar babban zaɓen ƙasar. Bakin alƙalan kotun ɗaukaka ƙaran dai guda uku ya zo ɗaya, inda suka amince cewa hukuncin da babbar kotun ta yi a ranar 15 ga watan Yunin da ya gabata ya saɓawa ƙa'ida. Tun wannan ya sanya jam'iyyar adawa ta ADC mai da murtani. Malam Faisal Kabiru shine mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC.
Tabbas wannan hukunci da kotun ɗaukar ƙara ta yi, wanda ta yi watsi da wannan hukunci, abin farin ciki ne, ba wai iya ga mu jam'iyyar ADC ba, abin farin ciki ne domin an tabbatar da doka, an bi doka. Na biyu, abin da muka sa a gaba yanzu shine yaƙin neman zaɓe domin ceto ƙasar nan daga halin da take ciki, domin tabbatar da cewa matsayin da ƙasar nan take na huɗu a wadda suke fuskantar ta'addanci a duniya, mun fita daga wannan sahu. Mutane da za su iya tashi daga wani gari zuwa wani gari ba tare da fargaban masu garkuwa da mutane ba. Wannan ƙudurin shine muka sa a gaba.
Jam'iyyun adawan Najeriya dai sun ta kai goro suna kai mari a kotunan ƙasar a shari'o'i da wasu daga cikin matsaloli ne na cikin gida, inda suka rinka kai ƙarar juna a tsakaninsu. Kowane cikas wannan ya haifar ga jam'iyyun adawan, inda wasu daga cikinsu suka yi tashe da farin jini tamkar na farin wata sha kallo. Malam Hassan Sardauna mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Jam'iyyar ADC sanda ta zo tana da ƙarfi sosai, jama'a al'umman ƙasa suna sha'awanta, amma dalilin zuwa kotun nan da aka ce an samu matsala tsakanin Nafi'u Bala da kuma asalin shugaban na yanzu, wato shi Janar David Mark, har ya sa irin shi Peter Obi da irin su Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, suka bar jam'iyyar suka ɗauko NDC. Ita ma NDC aka ƙara binta. To wannan shari'un suna cirewa mutane son siyasa a zukatansu.
Kyauta ce har da ƙari ga jam'iyyun guda biyar da suka hada da ADC, jam'iyyar Accord, Zenith Labour da APP, waɗanda kotun ta ɗorawa ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisu da ta biya su kuɗin da suka kashe a katauniyar da suka yi na wannan shari'a. A baya dai jam'iyyun sun ta nuna ƙorafe-ƙorafe a kan tsarin shari'ar Najeriya. Kome wannan hukunci ya nuna yanzu a gare su da haske yabawa da shi? Malam Adamu Umar Kumo ɗan jam'iyyar adawa ne da ya bayyana man cewa.
Komin lalacewan da cin hanci da rashawa da ya dabaibaye gefen shari'a, to akwai alƙalai masu ƙoƙarin kamanta gaskiya wanda suke tsayawa kan gaskiya. Akwai gaskiyan da ya fi ƙarfin a kama shi a murɗe shi. Ga mai hankali duka ya san ko da kotun koli aka je za ta tabbatar da wannan hukunci.
To sai dai duk da murnar ɗauki da suke yi, ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisu da ta faɗi ba nauyi a wannan ƙara da ta kai, har yanzu na da wata kafa ta ikon ɗaukaka ƙara zuwa kotun kolin ƙasar. Abin da ya sanya jam'iyyun sa ido akan abin da zai biyo baya ga wannan hukunci, tare da fatan tsuguni ta ƙare masu. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda mazauna wasu garuruwa da ke karamar hukumar Atarko ta jihar Benue ke gujewa mahallansu bayan harin 'yan bindiga da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Sabon harin, wanda kuma ya raunata mutane da dama, ya auku ne a ƙauyen Ifeyi. Wakilinmu na jihar Filato, Abdullahi Maidawa Gurgui, ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Jos.
To bincike da na gudanar ya nuna cewar maharan sun shiga ƙauyen ne na Ifeyi da ke yankin Aturko jiya Talata.
Suka kaddamar da hari, lamarin da ya kai ga mutuwar mutane 13 nan take, yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Rundunar 'yan sandan jihar Benue, a wata sanarwa da ta samu sanya hannun kakakin rundunar Edeme Edet, ta tabbatar da aukuwar wannan hari, kana kuma ta ce mutane 13 aka tabbatar da mutuwarsu a wannan hari. A wata ganawar da muka yi da magajin garin Aturko, Yusuf Muhammad Aci, ya ce rikici ne tsakanin kabilar Idoma da Fulani wanda ya kamari tun bayan kashe shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya na jihar Benue har Risku Muhammad, inda kuma a wannan karo Fulani suka kai hari zuwa yankin da aka kashe tsohon shugaban na al'ummar Fulani.
Wato abin da ya faru shekaran jiya wancan, Fulani ne suka je suka kashe musu mutum ɗaya a Gadagba. Sunan wajen a Gadagba. Ani suka sake zuwa suka kashe musu da yara da mata da 13. Yanzu aka kai mortuary.
Shugaban karamar hukumar Atarko, Maxwell Agiri, cikin wata sanarwar da ya fitar dangane da wannan hari, ya ce maharan sun shiga ƙauyen ne duk da kasancewar jami'an tsaro da aka tura yankin gabanin kai wannan hari. To kasancewar ana zargin Fulani ne da kai harin na ramukon gayya kan al'ummar yankin na Atarko, ko me shugabannin Fulanin da su ce? Ɗanladi Ciroma shine shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya reshen jihohin Arewa maso tsakiyar Najeriya.
In dai maganan hare-hare ne tsakanin Fulani, kowanne suna kai ma junansu hari. To kaga wannan ya kamata gwamnati ta tashi a daina irin goyon bayan yan uwansu. Ni da kake ji ina magana, ba zan goyi bayan Fulani su yi ta yi ta'addanci ba, bana bukatan haka don ba alheri ba ne. Kuma ni kuma a hakan ina jan hankalin Fulani, ina ƙara jan hankalinsu. Akwai abubuwa kalman da ake wa Fulani akan cewa Fulani in aka masu ba sa yafewa. To wannan kalman ba kalma ce mai kyau ba. To kaga wannan kalmar, ni ina kira mutanen musu in duk abin da ya faru su nuna wa hukuma, kuma in aka ba su haƙuri su haƙura.
Wannan sabon hari na zuwa ne kwanaki kalilan bayan Sufeta Janar da 'yan sandan Najeriya Olatunji Disu ya ziyarci jihar Benue, inda ya gana da shugabannin al'ummomi tare da baiwa 'yan sanda umarni na ɗaukar matakin ba sani ba sabo kan waɗanda suke kai hare-haren. To ko me yasa ake ci gaba da kai harin duk da wannan ziyara da shugaban 'yan sandan ya kai? Bashir Shu'aibu Jibrin mai sharhi ne kan lamuran tsaro wanda ke bibiyar al'amura a jihar Benue.
Ai abu ɗaya kawai za a yi abu ya canja shine a kira gwamna da sakataren gwamnatin ƙasa John Akume da sarakunan gargajiya da harɗo-harɗa na Fulani gaba ɗaya da kuma duk wani mai faɗa a jihar na siyasa da na gargajiya da na Fulani da na Hausawa da na Tibi da na Idoma da duk ƙabilun da suke jihar Benue, a kira shugabanninsu su zauna a tabbatar da cewar an yi kyakkyawan tattaunawa a ga ta ina ma masifar take tasowa. Wannan aka yi haka, wallahi za a samu mafita.
Gwamnan jihar ta Benue, Hyacinth Alia, a wata sanarwa ya yi Allah wadai da harin tare da bada tabbaci na tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankin na Aturko don daƙile hare-hare na 'yan bindiga. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa, daga Jos, Najeriya.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. Kafin shirin ya dora, za mu tsahirta. To madalla, yanzu kuma sai Kamaru, inda hukuncin da aka yanke wa wani matashi mai suna Patrick na ɗaurin watanni 6 bisa zargin sa da laifin cin mutuncin shugaban ƙasa a wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na haifar da zazzafar muhawara a ƙasar kan 'yancin faɗin albarkacin baki. Zakar Sado na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Hukuncin da aka yanke wa Patrick Menge na ɗaurin watanni 6 bisa zargin cin mutuncin shugaban ƙasa Paul Biya ya haifar da cece-kuce a tsakanin al'ummar Kamaru. Mutane da dama na tambayar iyakar 'yancin faɗar albarkacin baki, musamman idan batun ya shafi shugaban ƙasa, yayin da masana shari'a ke jaddada cewa dokar hukunta manyan laifuka ta tanadi irin wannan laifi. Wasu lauyoyin kuma na ganin ana amfani da dokar ne wajen takaita ra'ayoyin masu sukar gwamnati. Barista Risha Tamfo, lauya a babbar kotun Duwala.
Ya ce,
L'outrage est défini par l'article 152 du Code pénal.
Mataki na 152 na kundin hukunta manyan laifuka ya fayyace abin da ake nufi da cin mutunci. Dole ne a tabbatar da cewa an yi ɓatanci, an zubar da mutuncin mutum, an yi masa zagi ko barazana ta hanyar kalamai ko ayyuka a fili.
Dans un lieu public.
Sai dai lauyan na ganin hukuncin ya haifar da tambayoyi game da yadda ake fasara wannan doka da kuma lokacin da ake aiwatar da ita.
Je trouvais cette condamnation comme une injustice.
A ganina wannan hukunci ba adalci ba ne, domin kundin tsarin mulki ya ba da 'yancin faɗin albarkacin baki. Idan ba ambaci sunan wani kai tsaye ba, yana da wuya a tabbatar da cewa an yi masa ɓatanci ko zagi.
De diffamation.
Mutane da yawa suna ganin an yanke wannan hukunci ne domin tsoratar da waɗanda ke tambayar dalilan rashin ganin shugaban ƙasa, wanda ya shafe kwanaki 53 yana wajen ƙasar. 'Yan Kamaru na da hakkin sanin inda shugaban ƙasa yake a matsayinsu na 'yan ƙasa, in ji Barista Richard Tamfu.
Je pense que les Camerounais ont le droit de savoir où.
'Yan Kamaru suna da hakkin sanin inda shugaban ƙasa yake. A matsayina na ɗan ƙasa, tambayar inda shugaban ƙasa yake ba na ganin laifi ne ko cin mutunci.
Je ne vois pas en quoi est-ce que cela va constituer d'outrage.
Sai dai magoya bayan gwamnati ba su yarda da wannan ra'ayi ba. A cewar Barista Julius Achu, lauya a babbar kotun Duwala, ya ce babu wani yunkuri na hana mutane magana, domin abin da ake buƙata shine bin doka da oda.
Notre code pénal prévoit de condamner.
Kundin hukunta manyan laifuka ya tanadi hukunci ga duk wanda ya ci mutuncin shugaban kasa. Wannan doka ce kuma ba a hana kowa faɗin albarkacin bakinsa ba, sai dai ana buƙatar a mutunta doka.
On demande à tout un chacun de respecter la loi.
Kuma ya ce komai na rataye ne da yadda ake zaɓar kalmomin da ake furtawa.
La liberté d'expression.
'Yancin faɗin albarkacin baki yana da iyaka. Kalmomin da mutum ke furtawa na iya haifar da sakamako. Hakika shugaban ƙasa baya cikin Kamaru a halin yanzu, amma akwai hanyoyin bayyana hakan cikin ladabi ba tare da cin mutunci ba.
Dit ça autrement.
A Kamaru hukumomi na ci gaba da kama mutane saboda zargin cin mutunci ko yin batanci ga shugaban ƙasa Paul Biya a shafukan sada zumunta. Saboda haka wannan shari'a ta sake buɗe muhawara kan yadda za a daidaita tsakanin kare mutuncin manyan jami'an ƙasa da kuma tabbatar da 'yancin faɗin albarkacin baki da kundin tsarin mulki ya tanada. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda al'ummomin jihar Diffa da ke ƙasar ke ci gaba da yin martani dangane da matakin bunƙasa wutar lantarki ta hanyar samar musu da sabbin na'urar lantarki da gwamnati ta yi a wannan yanki. Matakin da ake ganin zai kawo ƙarshen matsalar da ake fama da ita tsawon watanni. Ga wakilinmu Musa Mani Turaki da ƙarin bayani daga Difar.
An aiko mana na'urori wannan hal guda shida, guda huɗu gasu sun iso, biyu suna baya. Wannan na'urori za su ba mu damar ƙirƙiro wutar lantarkin da za ta wadatar da kowa a garin Difa. Wannan abun alfahari.
Gwamnan jihar Diffa kenan, Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma, lokacin da yake kaddamar bikin amsar wasu injimomi na'urar da ke kirkira wutar lantarki da gwamnati ya ba jihar Diffa. Kuma hakika daga nan za a iya cewa an kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki da ta buwayi Difa tsawon watanni. Ga masu amfani da wutar lantarki, wannan abun murna ne irin su yanda Falmata Adam Wali, wata matashiya mai sana'ar walda ta wuta da ke unguwar Ngyalmadumai.
Dole ne mu ji daɗin wannan sabon group ɗin da aka kawo mana. Kenan ci gaban da mu masu aikin wuta muka samu shine da mu zo ka zauna ka wuni babu aiki, kana fitowa a gida da sahe ba ka samu aikin komi ba. Kenan yanzu in akwai wuta, aiki ne za ka yi, kuma ci gaba sosai ma za ka samu, tunda in babu aiki babu ci gaba.
Rishin wutar ya jefa 'yan kifi cikin wani mugun yanayi, dan 'yan Kablewa sai an kawo musu kankara daga Gegime, su kuma 'yan Difa a kawo musu ko daga Maine Soroa ko daga Haɗaija. Sakamakon sabuwar wutar ta lantarki, tuntuni kasuwar ta ɗauki sabon harami, kamar yanda Usman Umara da aka fi sani da Warima ke bayani a nan.
Gaskiya sai da mu gode ma Allah na farko, kuma jajircewa da gubernar kinna na Difa bai zauna ba.
Duk wani matasa da wanda suka bar dan kasuwan kihi dan saboda rashin sana'a su komo yanzu a harka zai fara bunkasa insha Allah, kar zai su yi zaman banza.
Isa da aka fi sani da Bibi wani mai askin baba ne a bakin kasuwar kifi wanda ya haɗa sola, sai dai ba biyan buƙata, amma sabuwar wutar na iya juya mishi duk wata na'ura.
Akwai abubuwa na kamar yanzu akwai bentin da ina da ita, shi ajiye ta ne saboda because of solar, gen solar.